Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English, ci gaban darasin First Step kashi na shida. A wannan darasi din za mu yi amfani da jimloli kashi uku da muka koya a darasin baya domin mu haɗa a wani magana mai ɗan ma'ana. Waɗannan darussa, darussa ne waɗanda suka kasance bi da bi, don haka yana da kyau ka ga darussan baya domin wannan darasi ya yi ma'ana. Idan ba manta ba, a darasin da muka yi, darasi na biyar, mun yi bayani kan cewa muna da jimloli kashi uku, ko kuma mukan iya kasafa jimloli gida uku. Muka ce akwai jimlar da ta kasance jimlar tambaya, sannan muka ce akwai jimlar da ta kasance jimla wacce take bayani, ma'ana tana bayanin, ma'ana positive sentence wacce take bayanin abu ana yi. Sannan akwai wata jimla kuma wacce take bayanin ba a yi, muka ce negative sentence. Ita kuma wacce ake yi aka ce mata positive sentence. Shi kuma na tambaya muka kira shi interrogative. Yau za mu yi amfani da waɗannan domin mu ƙirƙiri wani abu mai ma'ana, misali idan mun saurara. So, za mu fara da jimlar tambaya. Muka ce domin mu yi jimla wacce take tambaya, za mu fara da ɗaya daga cikin waɗannan, ko am, ko are, ko kuma is. Su waɗannan abubuwa da muke da su, ma'ana waɗanda ake tambaya da su ɗin nan, ana gaya musu helping verb. Za mu zo mu yi su a gaba sosai. To amma yanzu dai yadda muka gan su nan, da zarar mun ga an fara jimla da su, mu tabbata wannan jimla ɗin tambaya ce ko kuma jimlar tambaya ce. Sannan kuma su kuma waɗannan abubuwa da muke amfani da su a yau da gobe wurin magana, ma'ana I da kuma you da kuma we, he da she har zuwa they ɗin nan, su kuma duk lokacin da ka gansu a farko, jimlar ba jimlar tambaya ba ce, jimlar bayani ce. In aka fara da waɗannan, bayani, waɗannan tambaya. A darussan baya mun koya cewa duk inda aka yi amfani da ɗaya daga cikin, misali wannan, to za a biyo da wannan ne. Haka kuma idan ana yin tambaya, za a fara da wannan, amma kuma dole sai an zo da ɗaya daga cikin waɗannan. So don haka yanzu muna so mu fara jimloli masu tambaya, kaga dole ne mu fara da nan kenan. Mu aje wannan abun a gefe. Kana so ka ce shin yana zuwa? Mun san abubuwan da za mu yi amfani da su su ne kalmar zuwa ɗin, ita ce coming, kamar yadda muka yi a baya. Sannan kuma he ɗin da ke nufin shi, sannan kuma is ɗin da ke nufin yana. Mun sani cewa yadda ka shirya waɗannan biyun nan zai nuna bayani ko tambaya. Mai ɗaukan tambaya shine wannan, mai ɗaukan bayani shi kuma shine wannan. Don haka yanzu za mu yi amfani da yanayi ko kuma in ce lafazi na tambaya, sai mu shirya waɗannan abubuwa ta hanyar farawa da wannan, sannan wannan, sai kuma na ƙarshe coming, wanda shi har kullum yana zuwa ne a ƙarshe. Don haka abin da za mu yi a nan shine za mu ce is he, ko kuma bari mu yi su manya, is he, sai mu ce coming, ma'ana shin yana zuwa, sai mu ƙare da alamar tambaya. Sa alamar tambayar nan yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda na sha nuna mana a baya. In babu shi, kwata-kwata abin da ka faɗa daban, abin da kake nunawa daban. Don haka a nan yanzu mun yi ko kuma mun samu nasarar yin jimla wacce take ta tambaya. Bari mu biyo da jimlar da take a bayani, bayanin ma kuma bayanin e.
Ya ake yin ta? Mun koyar sosai a darussan baya. Muka ce za ka fara ne da waɗannan ko kuma wannan. Kamar dai da muka nuna, idan kana son yin bayani, ɗaya daga cikin wannan ake farawa da su, ko kuma in ce da shi, sai wannan ya biyo baya, ko kuma in ce ɗaya daga cikin waɗannan ya biyo baya. To, mu kuma mun yi aiki ne da wannan he ɗin nan. Don haka, da muka so yin tambaya, mun fara da is, sannan muka zo kan he ɗin. To yanzu muna so mu juya abun zuwa jimlar bayani. Kaga kawai za mu fara ne da he ɗin, sannan mu kai ga is. Don haka, za mu iya bayani ta hanyar cewa idan ka ga jimlar tambaya, kawai ka sauya musu wajen zama kamar yadda ake sauyawa idan ana so a mayar tambaya. To mu ma nan idan muna so mayar bayani, kawai ka sauya musu wurin zaman. Ya za mu yi a nan? Sai mu ɗauki he mu kawo nan, is mu kawo nan. Daga nan sai mu shafe wannan alamar tambaya, mu sa ɗigo maimakon sa. Mu yi hakan mu gani. Sai mu ce he, sai mu kawo is a nan, is, sai mu ce coming. Daga nan ka yi nasarar juya wannan jimla zuwa jimlar da take nuna bayani. Sai dai da kuskure a nan. Menene kuskuren? Kuskuren ma kuma babba. Ma'ana, wannan question mark ɗin da na sa, ba zai yiwu a sa question mark a wannan wurin ba. Domacin me? Ka fara ta da wannan, kuma dalilin farawa da wannan da asalin pronoun, ka maida wannan jimla ta zama jimlar bayani. Kada mu manta, idan na ce pronoun, ina magana akan waɗannan. Waɗannan su ne pronoun. Sunansu pronouns. Waɗannan pronouns ne. Waɗannan muka ce helping verb. Mun yi bayanin su a darasin da ya gabata. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci ka ga darasin baya domacin ka fahimci menene muke yi a nan. To don haka yanzu za mu gane cewa wannan jimlar yanzu ba ta buƙatan question mark, sai dai mu bar ta da ɗigo. Wannan ɗigo ɗin shine zai nuna alamar jimlar bayani ce. To yanzu mu duba, mu karanta wannan abun mu gani. Aka ce, "Is he coming?" Shin yana zuwa? Sai muka ce, "He is coming." Yana zuwa. Mun ba da ansa kenan fa. Ma'ana wannan tambaya, wannan kuma bayani. Don haka mun haɗa tambaya da ansa yanzu. Har yanzu, abin da muka koya a darasin bayan na yin jimlar a'a, mukan iya zuwa mu sa a nan, sai mu ce he is, sai mu ce not. Me muka ce akan not? Da zarar an sa not, an nuna ana ƙoƙarin cewa wani abu akasi, ko kuma akasin wani abu. Akasin menene? Coming. He is not coming. Me fassara? Shine baya zuwa, da ɗigo. Wannan jimlar tana ɗauke da he da is kamar yadda wannan take ɗauke da ita, sannan ga coming, ga coming. Ƙarin kawai shine wannan not ɗin, kuma shine ya ɓata komi, ya canza ma'anar wannan jimla daga ana zuwa ya mai da shi zuwa ba a zuwa. Don haka yanzu in na fara daga farko wannan abu ko kuma wannan box ɗin, na ce bari in karanta abun ciki, za mu ga ya ɗan yi ma'ana kaɗan. Idan muka ce, za mu ce, "Is he coming?" Shin yana zuwa? Sai mu ba da amsa ta farko ta hanyar cewa "He is coming", yana zuwa. Sai kuma mu ce "He is not coming", baya zuwa. Ashe mun yi magana kashi biyu yanzu, yana zuwa da kuma baya zuwa. Mu yi wa sauran su ma yanzu. Mun yi da he, mu yi da she, ko kuma mu yi da they. Mu fara da jimlar take tambaya. Yaya ake farawa ko kuma ya ake yin jimlar da take tambaya? Shine za ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan. Ya dogara menene wancan yake tafiya da shi. Idan ban manta ba, a darasi na farko muka ce, a darasi na biyu muka ce they yana ɗaukan are ne.
Don haka da are yanzu za mu yi amfani kenan. Sai mu ce are, mu ce are they, are they, sai mu ce mu canja kalmar coming ɗin nan, sai mu sa kalma kamar working. Idan muka yi haka, mun yi tambaya. Tunda kuma wannan jimlar ta kasance tambaya, dole mu zo nan mu sa question mark. Don haka yanzu muna da jimla ɗaya ta tambaya. Tunda mun yi tambaya yanzu, mukan iya zuwa kuma mu bi da ansa, ansar A, sai mu ce they are, sai mu ce working. Kamar na ce suna aiki. Don haka nan tambaya, shin suna aiki? Nan kuma ansa, suna aiki. Mukan iya zuwa mu sa a yanayi na cewa a'a ta hanyar cewa they, sai mu sa are, sai mu ce not, ma'ana ba sa. In ka tsaya iya nan ma ka ce ba sa. In kana buƙatan za ka canza kalmar working, misali, za ka sa wata kalmar a gaba. Kana dai nufin ba sa wani abun da za ka so ka sa a gaba ɗin. To mu nan muna misalin ne da working, sai mu ce they are not working. So they are not working. Ba sa aiki, sai mu ɗigo. Don haka yanzu mun ce, shin suna aiki? Amsa ta farko ta ce suna aiki. Amsa ta biyu ta ce ba sa aiki. Mun koya maka yadda za ka yi amsawa kala hanyoyi biyu kenan yanzu. Kada mu manta, mu riƙa tuna a wannan ɗigon da ya kamata a sa ko kuma alamar tambayan da ya kamata a sa. Wannan yanzu ma mun yi da they. Yadda muka yin nan, kakan iya bin he, she, we duka ka yi da su. Mu ɗauko yanzu we, mu ce, a yanzu tunda ka san ƙa'idojin da muke bi, zan iya zuwa in ce are we, sai in ce running cikin assignment da muka yi a darasin da ya gabata. In ce are we running? Shin gudu muke? Za mu iya yin ansa ta farko ta hanyar cewa we are running, ma'ana muna gudu. Amsar E kenan, ma'ana positive sentence. Sai kuma mu zo mu ce we are not running, ma'ana ba ma gudu. Wannan kuma negative sentence. Yanzu mun yi tambaya mun kuma ba da amsa. Amsa kashi biyu, amsar farko amsar E, amsa ta biyu amsar a'a. To zuwa yanzu muna fatan ka ɗau haske kuma ka fahimci yadda ake yin bayani bayan an yi tambaya. Kai bayani kala biyu na eh da kuma a'a. A cikin wannan wanda muka yi ƙarshen nan akwai matsala. Shin kana iya gane matsalar? Nan ne ke da matsala, ba mu sa alamar tambaya ba. Wannan shine matsalar. Kuma idan muka bar su a haka, ya nuna mun bar babban abu sosai. Abu da za mu koya a gaba kuma na ƙarshe a wannan darasin shine, tunda waɗannan jimloli muna ƙarasa su da ko kuma muna yin jimloli kashi uku. Na farko jimlar tambaya, jimla ta biyu ta zama jimlar cewa abu ana yi, ta uku ta nuna ba a yi. Mukan iya sa wasu kalaman a farkon jimlolin nan sai su nuna ko kuma su ƙarfafa mana abin da muke faɗin. Misali, nan na ce "We are running", muna gudu. Idan na zo nan na sa yes, sai na ce "Yes, we are running." Kamar na ce i, muna gudu. Ma'ana, idan na fara daga farko da tambayar na ce "Are we running?" Shin muna gudu? Sai na zo na ce "We are running" kaɗai, na ce muna gudu. Amma idan na ƙara da yes ɗin nan, kamar na ce i, muna gudu, ko kuma ƙwarai kuwa muna gudu, ko kuma na'am, muna gudu. Haka kuma kakan iya zuwa ka kawo ƙari ga wannan jimlar take nufin a'a ko kuma ba a yin nan, sai ka ce no, ma'ana a'a. Don haka idan muka ce "We are not running", ba ma gudu. Amma muka ƙara da wannan, kamar mun ce a'a, ba ma gudu. Mu ɗauko daga tambayar farko. Idan aka ce "Are we running?" Shin muna gudu? Za mu ce no, a'a, we are not running, ba ma gudu. Yanzu mun gane yes da no suna ƙara ƙarfafa waɗannan kalamai biyu. In ka gane abin da na yi, shin kana iya ƙarawa a kan nan? In ka yi daidai, za ka ce nan za ka sa yes, sai ka yi ɗan comma. Wannan abu ana gaya mishi comma, a comma sunan shi ko kama ne, duk yadda ka kira shi dai, sai dai yadda kamata ka kira shi ne comma. So nan za mu sa yes, ma'ana i. Sannan abu muhimmancin da ya kamata mu riƙe shi ne kowanne daga cikinsu nan zai iya amsa wannan tambaya na sama. Are we, misali ce "Are they working?" Shin suna aiki? Sai ka ce yes, ma'ana ka ce i, ka amsa tambayar. Kuma kakan iya zuwa ka ce "They are working", suna aiki kaɗai. Ma'ana aka ce maka "Are they working?" Shin suna aiki? Kana iya ka cewa yes, eh, suna aiki. Ko kuma an ce maka "Are they working?" Sai ka zo ka ce, ma'ana aka ce "Are they working?" Shin suna aiki? Sai ka zo ka ce "They are working" kaɗai, ma'ana suna aiki. Duka dai ka amsa tambayar. Amma idan ka haɗa duka a haɗe, wannan ya nuna ka amsa wannan tambaya da ƙarfin gwiwa, ko kuma da ƙwarin gwiwa ne, ko in ce ka amsa tambayar yadda ya dace. Ma'ana "Are they working?" Shin suna aiki? Sai ka ce yes, ƙwarai kuwa, ko kuma i, ko kuma tabbas. Sai ka ƙara da cewa "They are working", suna aiki. Don haka a nan ma za mu iya ƙara no, sai mu ce no, amma ka tabbata ka sa kamar haka domin ya nuna maka jimlolin daban-daban suke. Are they working? Shin suna aiki? Sai ka ce no, a'a, ko kuma sam-sam. They are not working, ba sa fa aiki ma, ko kuma in ce ba sa aiki. Ga wani jaran nan har yanzu. Is he coming? Shin yana zuwa? Sai ka zo ka ce yes, ma'ana za ka iya zuwa ka zo ka ce ka sa yes a nan. Sai mu ce yes, ma'ana na'am, ko kuma bari mu sa su manyan baƙaƙe. Za mu iya zuwa mu ce yes, ma'ana na'am. He is coming, yana zuwa. Mukan iya zuwa ko mu zo wurin nan mu ce no, ma'ana a'a ko kuma sam-sam. So, is he coming? Shin yana zuwa? No, a'a, he is not coming, baya zuwa. Waɗannan ƙari suna ɗaya daga cikin abu mai mahimmancin da In ka iya shi, shi ma ka ƙara wani abu ne a cikin hanyar koyon Turancinka. Ko in ce za ka faɗaɗa iliminka na Turanci. To, wannan zan ce babban abu ne muka cimma zuwa yanzu. Mun kusan faɗin abubuwa daban-daban. Yanzu abun da ya rage, mu samu kalamai da za mu riƙa jujjuyawa da su. Abu da nake nufi shine, yanzu kamar yadda muka shigo da wannan kalmar running, sai na zo na ce maka ai swimming shine iyo. Sai na ce maka ai haka ake rubuta iyo, swimming. Idan na ce wannan swimming, kaga kenan in dai har ka fahimci abin da muka yi daga darasin farko zuwa yanzu, kana iya ka ce mini "I am swimming", ma'ana ina iyo. Kuma za ka iya cewa "I am not swimming", ma'ana ba na iyo. Misali haka. Sannan kana iya zuwa ka zo ka ce "Are they swimming?" Jimlolin da za ka iya ba adadi yanzu. Kawai abin da kake buƙata a baka kalamai masu ɗaukan ing ɗin nan. Yanzu zan baka kalamai guda uku waɗanda za ka yi assignment da su, ko in ce ka yi practice da su. Idan ka yi, ka sa mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. To, ga nan exercise nan a gare ka. Ka ɗauki kalmar writing. Idan aka ce writing, ana nufin rubutu. Sai ka yi amfani da cewa shin yana rubutu? Sai ka zo ka ce eh, yana rubutu, ta amfani da yes kamar yadda na nuna a baya. Idan baka fahimta ba, kana iya komawa darasin nan domin ka fahimta da kyau. Sannan kuma ka zo ka ba da ansa na a'a, ma'ana za ka yi writing kaɗai ansa biyu, kuma za ka bi su duka ɗaya bayan ɗaya. Ka yi amfani da I, ka yi jimloli uku, na farko tambaya, na biyu eh, na uku a'a. Sannan ka zo you, ka yi tambaya na farko ka yi da misali tambaya, na biyu ka yi da ansar eh, na uku ka yi da ansar babu. Duka kana kan writing. Wannan ma ka yi uku, sai ka zo gurin we ka yi uku, he ka yi uku, ma'ana tambaya da ansa. Sai ka zo wurin she uku, sannan ka zo they shi ma uku. Duka wannan za ka bi su da writing ne. Writing, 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 amma duka uku uku. Idan ka gama wannan, sai ka zo ka ɗauki playing, sai ka yi sweeping. Idan ka yi hakan, ka tsira daga matsala ko kuma ruɗanin da zai ɗauke ka a kan gane wanne tambaya, wanne ansa, kuma ta ya za ka fassara. Kana gamawa, abun zai bi jikinka, za ka kai da kanka kana fahimtar abun sosai ko kuma ka fahimci abun yadda ya dace. A wannan iya assignment na general kenan. Sannan idan kana cikin group namu na WhatsApp, za mu baka assignment na musamman bayan waɗannan. Idan ka yi wannan, ka rubuta mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ko kuma ka tura mana shi kamar yadda muka saba a cikin group namu na WhatsApp idan kana cikin group ɗin. Don haka, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi. Idan kana so ka yi joining WhatsApp group namu, kakan iya amfani da wannan number ta WhatsApp. Idan ka yi mana magana, kai registration, za mu sa ka a cikin group. So don haka, idan kana tambaya ko tsokaci akan wannan darasi ko ma wasu darasan da muka yi a baya, kakan iya zuwa comment ƙarƙashin wannan darasi, sai ka rubuta mana ko kuma ka tura mana saƙon email at mynewscienceschool@gmail.com. In har ka ji daɗin wannan darasi kuma ka fahimta, ko in ce ka amfana daga wannan darasi ɗin, ka nuna mana hakan, kuma in ce ka nuna mana godiyarka ta hanyar yi mana liking, ka yi commenting, ka yi sharing, sannan ka yi subscribing domin samun ire-iren darussa a nan gaba. Mun gode har kullum. Manu Science School muna masu yi muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a darussa na gaba inda za mu koyi sabbin abubuwa, kasancewan yanzu aƙalla mun fara magana a cikin Turanci. Za mu magana a kan can da kuma a sauransu irin su. Mun gode.